Ana zanga-zangar tsadar rayuwa a Ibadan. Dubban mutane ne suka hau kan tituna a birnin Ibadan na jihar Oyo da ke kudu maso yammacin Najeriya domin nuna fushinsu kan tsadar rayuwa a Najeriya. Zanga-zangar ta fara ne daga yankin Mokola, inda masu yin tattakin suka yi mahaɗa. Hakan na zuwa ne bayan gudanar da irin wannan zanga-zangar a jihohin Kano da Naija, inda mutane da dama suka fito domin kokawa kan matsalar tashin farashin kayan masarufi. Al'umma a Najeriya na fama da matsalar tashin kayan masarufi ne tun bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ayyana cire tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun 2023, jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Tun daga wancan lokacin ne farashin wasu kayan masarufi da abinci da sufuri suka ninku, lamarin da ya ƙara jefa al'ummar ƙasar nan cikin mawuyacin hali. Tun da farko rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Oyo ta gargaɗi masu zanga-zanga da su kaucewa da duk wani abu da zai tayar da hankalin al'umma, kuma ta bayyana cewa za ta tsaurara tsaro domin ganin lamarin bai rikiɗe zuwa tarzoma ba. Gwamnatin Najeriya dai ta bayyana cewa tana yin duk abin da ya kamata wajen sauƙaƙawa al'umma halin matsin rayuwa, inda ta ayyana wani shiri na tallafin kayan abinci da na masarufi ga al'umma. Ƙarshen taƙaitattun labaran kenan tare da ni Hafsat Lawan Sheka.